Na Ali Kanin Bello a lokacin da yake ɗaura hannunsa, inda za su yi gumurzu, za su yi ɗauki ba daɗi da shi da ɓangaren Gurmaɗa. To, abinda dai ban sani ba, Ali Kanin Bello Dogon Kyallu zai bugu ne ko kuma sarkin dambe Garkuwan Cindo? Na gan su kowa yana ce yana cika hannu ne. Alifa ya shiga taron su, kowansu san hike ya bugi Ali. Sun yi ma Ali taron dangi, Alin kuma shi kaɗai ne, shi kaɗai ya ishi gayya. Ali Kanin Bello kenan a yayin da yake cika hannunsa yanzu yanzu a gidan damben ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Isa Mai Nama Shanu ci jihar Sokoto, mazauni Ogere. Ga gwane kana Ali Kanin Bello yana faman kawo maka ɓangaren Gurmaɗa.
Kowa samu aljihu ne ka sa in ka kama da duka dina saya.
Mai martaba sarkin dambe Dogon Kyallu na ɓangaren Gurmaɗa shi ne kuke gani dogo da shi da hulan saƙi a kansa, inda zai bigi Ali Kanin Bello yanzu yanzu a gidan dambe ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Sarakan dambe na Najeriya sun hallara sun jira a gidan damben ciyaman Dan Malikin Argungu. Ga mai martaba sarkin dambe Dogon Kyallu da ɓangaren Gurmaɗa, shi ne mai hulan sa'i a kansa, mai dogon wando baki, sai shi sarkin dambe Garkuwan Cindo, sai shi Ali Kanin Bello na ɓangaren Gurmaɗa, na ɓangaren Arewa Jamus.
Ko ba haka ne? Sannan Ali Kanin Bello yanzu a Najeriya kai dai za mu samu kuɗi, kuma kai dai za mu samu kuɗi, ko ba haka ne? In Allah ya sa garkuwa bai ba, to ni na san Allah na samu kuɗin wani gari ko ka sai ka ci uwa ko ka ci uwa ko ka ci uwa. Sosai. Kuma garkuwacin da ba ne shi wannan dambali ba.
Kama da
Gaskiya ne.
Zan baka dambe gobe, zan baka dambe jibi, zan baka dambe gata. Zan baka dambe na sati ɗaya.
Kenan ake wa ruwan kuɗi.
Ta biya ba abin da aka bari sai alheri. Alƙalan Bello kan mu guri a gaba na 100,000. Ga buƙatar dambe Ali da sarki. Sarki ya sai da 100,000. Sarki Ali sarki garkuwa kowa ya tawo gaba Alhaji da fita wanda ya samu.
Me ya faru?
Alo, kakka bari kowa ya fita daga cikin shi, kowa ya sallame ka tunan cikin gida.
Me ya faru?
Alo, ga sarki garkuwa can ɓangaren goro maɗa. Sarki Ali ɓangaren tawo, kowa ya sallame ka tunan cikin gida.
Ku ya haƙuri.
Daga nesa sarki kuma bai faɗa.
Don Allah don Annabi. Wannan dan uwan mu nan damben da ya zo mana, ku ya haƙuri. Amma ƙungiya ta sa kuɗi a damban Ali kanin Bello da shi da wani damban 100,000 da garkuwa.
Da garkuwa 100,000 gobe.
To dan Allah da Annabi, duk wanda aka bata ma rai yau ya haƙuri, gobe za a faranta mai rai. Idan Allah ya nuna mana muna cikin masu yawancin kowa ya haƙuri.
A yi haƙuri, ya kallo a yi haƙuri, gobe za a ga kuma Allah kai mu. A yi haƙuri. Oda. To shi kenan, gobe akwai damben Ali Kanin Bello da garkuwar cindo na ₦100,000. Kuma kai dogon ƙyallu, idan za ka tsaya kai ma za a sa maka wasu gari, kai ma za a sa maka kai da Allah. Eh, dogon haƙuri. Ya haƙuri dogon. Ya haƙuri, ya haƙuri. Alo, alo. Haba, ɗan kallo ya kamata a yi adalci. Waɗannan kuɗin su cikin nan ga kuma sai da ke zafin. Ayi haƙuri. Alo. Gaskiya ya kamata a haƙuri ‘yan kallo. Waɗanda zai suka kashe kuɗin su dai suka ciwo kashe kuɗin su ba ya damba ba. Wani da ya kara ta biyu ya shigo. Ya magana ta kai. Kai ya magana ta shi. Sai ne baƙin ciki bai masu godiya ne. Kai, shi ne Allah bai masu godiya ne sai ne baƙin ciki. Wallahi. Alo, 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 gaskiya mai biki wallahi ƴan uwanka da suka baƙin cikin ga. Allah.
Amma dai bai da hankali ko? Bai da hankali ko rashin kunya ɗaya na wai.
Wallahi Allah shi ya zo da baki ciki.
Waye?
Ko nari ko da bara.
Duk abin da an kai shi ya haddasa shi.
Yadda muke gidan gaba taɓa yin haka ba. Ba mu taɓa shigo gidan ga ta yi tashi hankali ba.
Ba a san dambe shi ta shekara nawa ana yi.
Ba mu taɓa samun.